Abin nan ba da mun samu kwama ne. Bari in koma ɗayar. Ita ɗayar, kun ji bayanin da suka yi da shugabanta. Ya ce sun yi zama mutum 115. Haka ne? Mutum 73 sun yi endorsing ɗin Atiku. Haka ne? Mutum 13 sun yi endorsing ɗin Tinubu. Akwai kuma wasu mutane 19 waɗanda su sun ce inda malam yake nan suke, ba su da ra'ayi su. Inda malam yake nan suke. Nan suke. Don haka aka zo aka bayyana. To, bayan an yi haka shi ya faɗi ra'ayinsa, shi malam. Ya ce shi musulun musulun yake. To, ra'ayinsa ne, yana da dama. Democracy kenan, yana da dama. Nan ya yi democracy daidai ne. To, amma inda gizo yake saƙa ɗin, inda ne yake ganin kuskuren inda ya fito a ɓangaren su. Da yamma sai wani ya turo mini, sai na ga yana kira da sarkin musulmi Sa'adu Abubakar mai alfarma, cewa ya yi kira ga sarakunan ƙasar nan, hada ma waɗanda ba musulmi ba da suke ƙarƙashinsa, cewa su yi musulun musulun. Sai aka sake turo min wani kuma bidiyonsa yana cewa yana kira ga mataimakinsa, Malam wane Sambo Rigachikun, wanda shine mataimakinsa na ƙasa a ƙungiya. Ya ce yana tallata masa ne musulunci, ya daina fifita wani Allah akan musulunci. Kalmar amfani, ya daina fifita wani Allah akan musulunci. Don ya je yana tallata Atiku a gefe wa mutane sun je wurinsa. To nan ni ina ganin maganan malam akwai kuskure a ciki. Na farko bari mu fara da maganan Sambo shi Rigachikun ɗin. Idan da mu masa kyakkyawan fahimta, mu masa adalci, ba za mu ce yana nufin ya ridda ba ne. Tare cewa kalma tana iya ɗaukan haka. Don al'ada sama da kake tallata masa musulunci shine wanda ba musulmi ba. Kuma wanda yake fifita wani Allah akan musulunci. Kiliya za ka iya cewa wannan kalma tana iya fitar da mutum daga musulunci, ba musulmi ba ne. To amma kila sabaqul lisani ne, kila bai samu kalmar da zai iya amfani da ita ba ne wanda ba za ta bayar da wannan bai amfani da wannan. Kenan kaga ba za mu iya fitowa fili mu ce ya kafirta Sambo Rigachikun ba, tunda tana iya ɗaukan fasal, wato kalma ce mai harshen damo. Za ta iya ɗaukan cewa da aka kira shi aka siffata da wannan siffa, za ta iya ɗaukan, tana iya ɗaukan ba musulmi ba ne. Amma kuma za ta iya ɗaukan cewa yana kiransa ne zuwa ga su yi musulun musulun, bi ma'ana su yi menene, su yi Tinubu. Zai ɗauka ko ba zai ɗauka ba? Zai ɗauka. To, kuskure, wannan kuskure ne da amfani da wannan kalma. Kuskure na biyu shine a matsayin sarkin musulmi Sa'adu, shi sarki ne na kowa da dukkan musulmin Najeriya. Haka ne? Sai ya sa ma idan ya ba da labarin ganin wata na ɗaukan azumi ko ajiyewa, mukan yi amfani da shi. A daidai na bari yau malam ɗan naƙadi kaɗan. Kun san ni bana barin ɗan wani abu sai na ɗan. A shekarun baya, yaya aka yi ya yarda cewa shi sarkin musulmi ne, ya saba masa, ya je yi idi da ranar da ba ake idi ba har aka walakanta musulmai a Jos? Kun san mu mukan ajiye abu sai lokaci yayi. Muka ajiye, in dai ka yarda sarkin musulmi ne mai alfarma, kana kace Allah ya sa maka son sa, ya kai ka saba masa kaje kai idi naka har aka je aka kashe musulmi kisan da ba taɓa irin na walakanci, bayan mutum ya mutu a sa taba a bakinsa ana cin naman sama, ko ba ka kai ka jazo ta ya kai ka saba masa? Ai akwai ayoyi da hadisai ga sunan burjik da suka ce ai da'a wa shugaba. Hadisai ga sunan, alaikum bis-sam'i wa ta'a wa in ta'ammara alaikum abdul habashi, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Su waye ulil amri? Su ne shugabanni. Ta kai ka saba masa. Allah ya sa malam ya gyara wannan. Kuskuren kuma shine babban ma da nake so in kai kai. A matsayinsa da ka kira sarkin musulmi, To ba yana jagoran wani fati ne ɗaya ba, ko wasu al'umma ɗaya ba. Akwai 'yan PDP a ƙarƙashinsa, akwai 'yan APC a ƙarƙashinsa, kowace jam'iyya akwai mutanensa a ciki, don kowane musulmi yana ƙarƙashinsa ne. To idan ya fito ya ce a yi jam'iyyar da kai kake fahimta kawai, sauran musulmin kana ji ba za su masa tawaye ba? Mutuncinsa ba zai zube ba? Ba za a zage shi ba? Kai kanka a ƙungiyarka baka iya gamsar da su duka ba, har aka samu mutum wajen 73 ba su bi ka ba, suka maka tawaye, suka ki ɗaukar ra'ayinka. Ya za ka ce mutumin da yake shugabancin ƙasa ga baki ɗaya ka ce masa ya yi ɓangare guda, ya yi fito ma ya kira? Kaga ya kamata Malam Sani, Malam Muhammad, Sheikh Muhammad Sani, a inda ya faɗi magana a riƙa tunanin me ake faɗa. A ya riƙa tunanin me ake faɗa. Dan yanzu ni na san shi kansa sarkin musulmin, duk wanda ya bashi wannan shawara ba zai ce masoyinsa ba ne. Domin dama da aka san su sarakunan gargajiya sukan zama neutral ne, neutral. Wai bi ma'ana su kowa nasu ne, kuma kowa ba nasu ba ne. Ba sa kowa a fili, ba sa kuma ƙin kowa a fili. Domin idan ya fito ya ce, yau da zai fito ya ce, ya kira musulmin Najeriya gaba ɗaya ya ce ku yi musulun musulun, to nan insha Allah a Sokoto ba sai an samu da su zage shi. Dan wannan kaɗan ne cikin sharrin siyasa. Ba ganin malamai ma da ake tura musu ashar daga an ji ga da suka ɗan karkata. Yanzu ni ba kalma ɗaya kawai na faɗa fa, na ce kar ku zaɓi ɗan aika. Ban kira wani fati ba, ban kira wani mutum ba, amma ka ji zagin da aka yi mini saboda sun fassara abun menene wa kansu, fassara ba suka yi wa kansu. To me kake ji da ƙarar na fito? Da ƙarar na fito na ce jam'iyya kaza 'yar aika ne, ko ɗan takara kaza ɗan aika ne, na ambaci sunansa, me kake ji? To saboda haka nan a faɗi maganganu a san me ake faɗa. A kyakkyawan zato shi abin da ya isar mu ɗauka haka tunaninsa yake. To amma ni ina ganin me yasa waɗannan ƙungiyoyin nan a ƙungiyance officially, a hukumance kenan da mu ce musu ko a hukumance, amma a hukumance na ƙungiya, me yasa suka daidaita a wuri guda? Magana ka ta taso. Me yasa suka daidaita? Da wanda ya fito ya sarraha da wanda yake a ƙasa ba duk abu ɗaya suke yi. Me yasa? To maganar ka ta taso yanzu. Abin da suke tsoro shine wancan karon ma an ka duba a wancan 2019, ai duk abu ɗaya suka yi. Har da 'yan ɗari kuma abu guda suke tsoro. Shine abin da malamin ne ya faɗa. Kada ɗaya ƙungiyar ta yi wannan, wannan da ta yi ɗin kuma ya zo ya ci, wacce ba ta yi shi ba a zo ba a yi tafi tare da ita ba. Kun gane ko gane ba ne? Sai za wancan karo duk gabaki ɗaya abu ɗaya suka yi. Tsoron da suke yi, kada fa wannan ɗaya ƙungiyar, tun da dama suna sa'in sa, kada wanda ta goyi baya fa ya zo ya ci ya kafa gwamnati, ya zanto da wannan ƙungiyar ake yi ba da waccar ba. Sai sa wannan maganar 73 ɗin ma ina ga kama akwai ɗan iya cin gero fa, cin hatsi. Ko ku gane ba ne ne? Dan yanzu ka duba a ƙungiyance dukkan su abu ɗaya suke yi, ko ba abu ɗaya suke yi ba ne? Abu ɗaya ne. To tsoron da suke yi kada a kafa gwamnati, wannan da ta goyi baya nata ya samu a yi da ita, wannan kuma a zo ba a yi da ita ba. To shin duk me yake kawo haka ne? Rashin yi don Allah da son abun duniya, wallahi shi ke kawo wannan. Ba laifi ba ne in na san gaskiya nake saba maka, ba laifi ba ne in ka san gaskiya kake ka saba mini, amma hangen mai dan samu. Allah ya kamata malamai su bar wannan tunani, su bar wannan tunani. Mi don Allah ka Allah wannan shine abin da nake ga maka kawai haka ne. Kada in goyi bayan wannan, ban goyi bayan wannan ba, wanda ban goyi bayan sa ba kuma shi kuma menene ke zo ya ci. To shi kenan kaga ba za a yi da ni ba. To ni ina ganin idan mun dogara ga Allah, Allah ya isar mana. A irin wannan ne ake dogara ga Allah. Ko gane ba ne?
Abin da yafi ƙarfin saninka, yafi ƙarfin tunaninka, kuma ba mai bayarwa sai Allah. To irin wannan yake ce ka dogara ga Allah. Ko ku gane da ake dogara ga Allah ba ne? To yanzu kafin in koma, bari in dan baku dama. Wani alaikum bismillah.
Shi wannan malamin
Eh, kar ku ambaci sunan kowa, ba ni son ku ambaci sunan kowa. Ku je kawai.
Dan warware maganarsa.
Eh.
Dan ya ba da damar shi ya zaɓi ɗan takararsa.
Eh.
Ya ce ko ba ya ƙalubalantar kowa ya yi wanda yake so.
Yawa.
Amma kuma a can ya je yana attacking.
Gaskiya ne, very good. Ka gani ko? Yace lokacin da aka zo aka karanta jawabin zamansu, sai ce ya biya kowa yanci, bai kalubalantar kowa ya je ya yi ra'ayinsa. To amma kuma ya daga baya ka zo har kana ce kana kiran mutum zuwa ga musulunci, kada ya fifita wani Allah akan musulunci. To kenan baka bashi da ra'ayinsa ba, ko ka bashi da ra'ayinsa? Su ma magoya bayan naka baka basu da ra'ayinsu ba, don su ma wannan kalmar da ta yi musu nauyi, su ma ta yi musu nauyi, ko ba ta yi musu nauyi ba? Kaga kenan su ma baka basu. Saboda wannan malam akwai kuskure, a gyara, a gyara, ba zagi ba cin mutunci, a gyara. Yawwa, da ba dan ba ku dama, ci gaba, duk zan ba ku dama. Alaikum salam. Very good.